Sauda shine hadisin wannan mata da manzo Allah yake ce mata bayan wani, wato Muawiya bin Hakam Sulami ne, lokacin da yake cewa ya je ya sa kuyangarsa ta masa kiwo. To sai aka zo sai aka rasa dabba ɗaya. Da ta zo tana bashi labari, sai fusata, sai mare ta. To shine sai zo zan manzo Allah yake bashi labarin cewa ga abin da na yi, akwai tuba a guri na ko sai na yanta ta koya za a yi? Sai wanda su a kawo tukuna tabbatar da mumina ce, domin za a yanta mumina ke yantawa. To sai aka zo da ita. To sai annabi tambaye ta a cikin hadisin yadda aka faɗa cewa aina Allah? Sai ta ce fis sama'i. Sai ce wa man ana? Sai ta ce rasulullahi. Sai annabi ce a tika hafa innaha mumina, yanta ta, wannan mata mumina ce. To wannan hadisi sai kawo iskali, tunda a cikinsa yadda ake ikhtibari na imani ko yadda ake ba wa mutum kalmar shahada shine a ce da ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda ashhadu an la ilaha illallah ba shine itikadin Allah na sama ba. To kaga hadisin nan shi kuma ya zo da aina Allah, sai aka tafi sama. To sai zaman to malamai sun yi tawili kala kala. Wasu suka ce a wannan hadisin ina da mahamali, wato aina Allah ɗin nan ina da mahamali, fi sama'in ma ina da mahamali. Irin daga cikin masu tawilin nan akwai Imam Abubakar wato Ibn Arabi al-Maliki, malamin al-Qadiyar, a cikin Alqabas ya kawo, sai ce in ka ce an yi tambaya da Allah game da aina, ita to ai ana yi wa Allah tambaya akan aina. Dama ita aina kala biyu ce, wato akwai aina ta zarafi, a ce aina zaidun, Zaidu yana ina, a ce gashi. Akwai kuma aina ta ma'ana, inda zaki cewa aina sarami da surayya, ya za a hada wato turbaya da tauraro surayya? Kaga a nan wajen ba ana nufin aina ce ta bigire ba. Sannan kuma ita kanta sama din da aka faɗa ba wai sama ce irin wanda muke gani ba. Shine abin da shi alƙali ya ra'ayi, wato shi Ibn Arabi al-Maliki ya kawo tawilinta. Wasu kuma malamai suka ce a'a, su a cikin ma ruwayar su wannan lafazin na aina Allah bai ma zo ba kwata kwata a cikin hadisin. Daga cikin masu wannan magana akwai Imam al-Baihaqi, malamin hadisi, ya faɗa a cikin littafinsa al-Asma wa Sifat, ya ce to shi a cikin ruwayarsa ta Sahih Muslim babu wannan lafazin ba baki ɗaya ciki. Ma'ana kamar daga baya kenan ya zama to an yi ilhaƙin sa ya shiga ciki kenan baki ɗaya. To amma abin da malamai suke faɗa, aina Allah fi sama'i yayi daidai da abin da ke cikin Tabaraka, amintum man fis sama'i. Alƙali Iyad mai Ashfa a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin da yawan Muslim, a cikinsa da ya zo kan hadisin sai ke cewa wannan hadisi duk malaman musulunci sun haɗa kan cewa sai an mutawili. Duk malaman musulunci ita da wannan hadisin da ayoyin amintu man fi sama'i duka hukuncin su ɗaya wajen tawili. Domin yanzu in ka ce wato a dama kamar malamai na Ahlus sunna wal jama'a ash'ariyawa kenan, tunda a lokacin babu izala, in an ce Ahlus sunna wal jama'a to ash'ariyawa ke nufi. Wannan zamanin ne aka zo aka yi fashin sunan, wasu yan ƙungiya suka ɗauka suka ce su ne Ahlus sunna wal jama'a, alhalin sunan tuntuni shekara aru aru yake. To wannan suna a ice to su Ahlus sunna wal jama'a sun taba kan cewa duk irin wayannan abun wajibi ne, ɗayan biyu ne: in ma dai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika wuce, ko kuma kai tawili. Me ya janyo ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika? Saboda auhamat tashbiha. Dama an cewa kullu nasin auhamat tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nasi da ya kawo wahami tsakanin sifa ta Allah da ta bayi, to sai kai masa abu biyu: ko dai kai masa tafwidi, ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika ka wuce kawai. Saboda me? Saboda ka ce Allah na sama, saman nan dai halitta ta aka yi, Allah ne halicce ta, da ba ita, kuma nan gaba za a zo ba ita. Idan sama'un shaqqat, idan sama'un fadarat, za a zo lokacin da babu ita baki ɗaya. Yau wani ɗauki sama'a ka ɗayi sijil lil kitabi, kaga za a zo ita kanta a naɗe ta baki ɗaya. To kuma ka ce Allah yana kaza, shi kuma Allah baya intiqali. Ash'ari ya ce inda za mu gane Allah baya intiqali min mawdi'in ila mawdi'in, dama mawdi'u babu labarinsa, domin dama Allah shi ya halicci mawdi'u baki ɗaya. To tunda Annabi Ibrahim da ya kalli wata ya ce haza rabbi, ya kalli tauraro ya ce haza rabbi, ya kalli rana ya ce haza rabbi, amma falan ma a fala qala la uhibbul afilina. Sai Ash'ari ce to kaga ashe Allah baya intiqali min mawdi'in ila mawdi'in, da shaidar Annabi Ibrahim, inji wato Abul Hasan al-Ash'ari, jagoran Ash'ariyya, jagoran Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka ashe Kaga ka ce Allah ya taso, shi sa Sayyidina Aliyu a hadisin nan da yake faɗa cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu, sai ya ƙara bayani Sayyidina Ali sai ce wa huwa al'ana ala ma alaihi kana. Yadda Allah yake hai tun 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 haka yake har har har, ba zancen canji a wajen Ubangiji. To saboda shi kaga dole irin wayannan ayoyin a musu tawili. To wannan a wajen malaman sunna kenan. Su kuma masu cewa a abu zahirin Qur'ani da zahirin hadisi, su ma sai sun yi tawili a nan. Me yasa? Saboda in ka ce fi, fi harafi ne a larabci na zarafi. Yanzu mu cewa nanu fil masjidi aw fil madrasa, mu muna cikin masallaci. Kaga a hada binal masjidi min kulli janibin, masallaci ya kewaye mu ta ko ina, ga sama, ga ƙasa, ga dama, ga hagu, wato jihohi shida masallaci ya kewaye mu baki ɗaya. To idan ka ce amintum man fis sama'i ko kuma Allahu fis sama'i, to shi ma sai ka ce a hada bihi min kulli janibin. Bayan ku Allah shine bi kulli shay'in muhidun, shi ya kewaye komai. Kaifa yuhadu bihi, ya za a kewaye shi? Ashe wa zama wajibi ai tawili. Sai a ce a wannan fi din ba abin da ake nufi kenan ba. To kun fada cikin tawilin da kuka guda. Saboda dole malaman sun tunda sun yi tawili akan wannan al'amari. Daga cikin tawilin da malamai suka sace, ai dama a hadisin da ya zo irin su irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji kan wanda kuke saman sa, wanda suke sama da ku su ma za su jin gare ku. Shine ma'anarsa. Ba ana nufin wai cewa Allah na sama ba. Allah ya fi ƙarfin tabbatuwa a wani bigire. Yawwa, ba zai yiwu a ce Allah ya tabbata a wani bigire ba. Wannan shine aqida ta malaman musulunci. To wannan shine abin da yake akwai. Saboda wannan hadisi ma'anarsa kenan. Shi yasa hadisai suka zo tabbatattu cewar ai ita kanta wannan yanzu alƙali kaga sai ce bi hadisi sauda da hadisin sauda. To wacce ce sauda'u? Hadisin abin da ke nunawa, akwai wata ruwaya bayan wadda ta zo a cikin Muslim, akwai wata ruwaya wadda lokacin da aka zo gurin manzon Allah sallama, sai annabi ce da ita a tashhadina Allah ilaha illallah? Ta ce na'am, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga wannan hadisi sai zama to ya fi karbuwa fiye da wannan. Saboda me? Shi ya dace da usul. Ba mu taba ji a lokacin da wani zai zo gurin manzon Allah ya musulunta, annabi lakana masa cewa Allah yana sama shine kalmar shahada ka ba. Abin duk da ake annabi ke lakanawa kuma yake umarni a lakana shine ashhadu an la ilaha illallah. Shi yasa a wannan hadisi sai ta masa a tashhadina Allah ilaha illallah. Kaga wannan sai dace da usul, ya zama to babu iskali a cikin sa baki ɗaya. Saboda haka wannan shine abin da ya zama abin dogaro a cikin sa. Saboda haka zancen Allah na son wannan ba abu ne wanda yake tabbatacce ba. Abin da ake magana a kansa, Allah madaukakin sarki ilimin sa yana ko ina, amma zatin sa baya ko ina, domin ko ina halitta ce ta Allah. Yau saboda haka halitta Allah ta yi kaɗan ta ɗauki Allah. Eh, wannan shine ka'ida. Allah ya sa mu dace.
Wa bi hadisil qa'ili.
Da kuma hadisin nan na mai faɗa,
La in qadara Allahu alayya.
Idan Allah ya sami iko a kaina, Ya zo a cikin wata ruwaya fi cikin sa.
Fi riwaya. La'alli adillu Allah.
Eh, la'alli adillullah. Eh, tayu adillullah. Eh, to wannan hadisi da makaranta yanzu a gurguje na maganar mahalli da Allah da ake yi, ya zama wajibi mutane su yi taka tsantsan a wajen irin wayannan maganganun, domin da yawa mutum yana zuwa ya fada wani gurin ba tare da ya sani ba. Idan mutum zai la'akari da kyau, zai ga ba ma wannan hadisin ba, akwai hadisai irinsa wanda malaman musulunci suka haɗa kan cewa tawilinsa za a yi ko kuma a yi tafwidi. Irin su yanzu da rabbana tabaraka wa ta'ala, ko Allah yana saukowa a sulusun dare na ƙarshe, yana cewa man yad'uni fa astajibu lahu, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai ce zai tambaye ni in bashi, wa yake neman rahama da gafara ne masa. To shi wannan hadisi kaga malamai suka ce, kamar yadda Ibn Furakin ya faɗa a cikin Mushkil Hadis nasa, ya ce ai mu da ma hadisin ma mu yadda muka rawaito a cikin Sahih Bukhari cewa inna Allaha yunzilu ne ba yanzilu ba. Ka san yunzilu daban, yanzilu daban. Shi wannan sulasi ne, nazala yanzilu. Wannan ruba'i ne, anzala yunzilu. Yawwa, in an ce anzala kaga ya saukar kenan, ma'ana Allah yana saukar da wani mala'ika. Sai ga hadisin karara ya zo a cikin Sunan da Abi Dawuda da Nisa'i cewar an kawo shi kai tsaye da fasararsa cewa Allah yana jinkiri har sai sulusun dare na ƙarshe ya zo, sai Allah ya saukar da mala'ika. Sai mala'ikan ya ringa cewa wa zai roki Allah, Allah ya amsa masa, wa yake da buƙata Allah ya bashi, wa yake neman gafara Allah ya masa gafara. Kaga sai hadisin ya fassara abin da ake nufi. Ai kamar ayoyin Qur'ani ne, shashin su suna fassara shashi. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. An ce waja'a rabbuka, Ubangiji ya zo, Amma sai ga wata aya kuma ta ce yawma yaqumur ruhu wal mala'ikatu saffan, sai ya gano ashe masu zuwan nan wato ba Allah ba ne ba, a mala'ika Jibril ne. Saboda irin wayannan suna nan da yawa. Saboda in ka ce kuma a Allah ne zai sauko, to kafa manta saukowar Allah bi zatihi da suke faɗa ya saba fa da abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani, domin Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, Allah shine mai ƙarfin iko burbushin bayansa. Yanzu kuma yau ya sako ƙasa ta sama'ud duniya, kaga yanzu hatta na sama na ta ɗaya ma suna saman Ubangiji, wanda wannan ya saba da ka'ida. Sannan kuma ila yau ita saman duniyar da ake magana, silsin daren nan ai ya saba da ƙasashe ko. Yanzu haka wannan halin da muke ciki yanzu muna karatu, wata ƙasa yanzu silsin dare ne. Sannan daga wannan silsin daren na wannan ƙasa sai kuma wata ƙasa kuma ita ma silsin dare. To kaga shi ya tabbata kenan in sako ba kwancan koma kenan. Kaga an shiga wani katon sabo kuma da babu karewa. Shi yasa wajibi mutum yayi wa kansa kiyamul laili. Wannan abin da magabata suka faɗa, wanda tun kafin a sami bayanin irin wayannan al'amuran malamai suka saddara wannan a cikin littafansu, tun kafin yan shigege su zo suka ce ga fa abin da ake nufi da ma'anarsa. Dan kaga baka ce a'a kai kaza ake nufi, zahirin Qur'ani ake nufi, in Allah ya ce yadullahi haka ake nufi, yadullahi fawqa aydihim hannu ake nufi, in ya ce alama faratu bi jambillahi gefe ake nufi, ko duk irin wayannan abubuwan akwai ma'anarsu a larabci. Ai Allah ya ce la yati al-batil da yake magana akan Alqur'ani ko la yati al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Me yasa ba mu taba ji wani ya ce ina hannun Qur'ani ba? Ina hannun Qur'ani bayni yadayhi wa min khalfihi, ina gaban Qur'ani, ina bayan Qur'ani. Amma haka duk wannan ba a yi magana akan sosai abin da ya shafi sifar Allah, saboda akwai burbushin tajsimi a jikin mutane, jikinta Allah, wanda wannan kuskure ne babba. Mutum ya wa kansa iyamul laili ya tuba zuwa ga Allah. Yau babu shakka a Allah shine lahu sifatul uliya, yana da sifofi wanda suke madaukaka, to kuma wajibi mutum ya mika wuya kan abin da yake na sifofin Ubangiji. Allah ya.